Sojojin farko da suka ziyarci duniyar aliens kashi na biyu. Wannan bidiyon shine ci gaban sojojin farko da suka ziyarci wata duniyar na farko da muka kawo muku. Kai dai kasance tare da channel ɗin duniyar mu domin samun labaran abubuwan al'ajabin duniyar mu. Ga waɗanda ke biye da ni a bidiyon mu na farko, mun tsaya ne a inda AV2 ta tafi da sojojin nan zuwa masaukinsu. Gidan da aka sauke mu iri ɗaya ne da irin nasu, kuma cikinsa ya ƙawatu da na'urorin buƙatun yau da gobe. Kowanne gida akwai wata na'ura mai samarwa gidan wutar lantarki. Irin wannan na'ura aka taɓa samu a jirgin aliens ɗin da ya yi hatsari a Roswell. An sauke mana dukkanin kayayyakinmu a wani ƙaton ɗaki da ke gidan. Duk da cewa sinadarin gininnikan nasu ya yi kama da ginin ƙasa, amma kuma ƙarfinsa ya kai na siminti. Kuma idan ka taɓa shi sai ka ji kamar ka taɓa roba mai taushi, to ƙasan ɗakunan ma irin wannan sinadarin ne. Bayan mun huta ne sai muka nemi izini da a ba mu gawar ɗayanmu da ya mutu a hanya domin mu yi masa jana'iza yadda ya kamata. Don haka sai AB2 ta tafi da ni zuwa wani ƙaton gini a matsayin ma'aikatar lafiya. Kuma likitan da muka samu na jin turanci sosai. Ko da na yi wa likitan batun karɓar gawar ɗayanmu, sai alamun mamaki suka bayyana a fuskarsa tare da cewa hakan ba zai yi ba. Sai na ce masa matuƙar ba su ba mu gawar ɗan uwanmu ba, to fa za mu ƙwace shi da ƙarfi. Sai a wannan lokacin ne AV2 ta shigo maganar, tana mai cewa dalilin da yasa ba za a ba mu shi ba shine dokar su bata ba su damar binnewa mamaci ba, sai dai su yi amfani da sinadaran ƙwayoyin halittarsa wajen samar da hybrid, wato rabi mutum rabi alien. Kuma likitan ya ƙara min da cewa ai abin alfahari ne ma a yi amfani da gawar wajen ciyar da kimiyya gaba. Ni fa na san ɗaukar wannan mataki da suka yi akan ɗan uwanmu ba tare da yarjewar mu ba abu ne da bai kamata ba. To amma ya muka iya, duk da dai suna da son zaman lafiya, amma hakan bai hana su mallakar sojoji ba. Mu kuwa mu 11 ne kawai, tabbas ba za mu iya yin nasara a kansu ba. Kuma ma ai bai kamata mu yiwo wannan doguwar tafiya kawai domin mu fara yaƙi ba. Haka dai na nemi da su nuna min yadda suke aiki wajen samar da wannan halitta. Daga nan sai suka tafi da ni zuwa wani ɓangare. Cikin gun fari ne sal ko'ina da ko'ina, ga kuma mutanen su nan ta ko'ina sanye da shuɗayen kaya suna ta aikace-aikace. Daga nan muka wuce ɗakin nazari na farko da ke ɗauke da manyan kwalabe kwatankwacin girman bahon wanka. Cikinsu na ɗauke da halittu kala-kala, tabbas wasunsu ba su ma da kyan gani kwata-kwata, wasu kuma ban san ma ta ya zan iya fasalta su ba. Wasu kamar mutane amma kansu na dabbobi ne irin su doki, kare da ma masu kamar kan tsuntsaye. Babu shakka suna numfashi, amma dai idanuwansu kamar masu yin bacci. Bayan mun fito ne muka shiga wani sashe da suke kira da growing room. A nan ne suke aikin harhaɗa halittun ta hanyar gauraya ƙwayoyin halittarsu. Sun nuna min wata halitta wadda ta yi kama da jinsinsu, amma ta fi jinsinsu girma, kuma ƙafafuwa da hannuwan irin na mutane ne. Wannan shine sakamakon da suka samu daga jikin gawar sojanmu. To amma ta yadda suka iya samar da wannan halitta cikin ɗan ƙaramin lokaci, abin ya wuce saninmu. Na yi matuƙar girgiza, alamun ɓacin rai sun bayyana a fuskata sosai, inda na buƙaci da a fitar da ni domin ba zan iya ci gaba da ganin abin da nake gani ba. Lallai yau na gane cewa waɗannan halittu sun sha bamban da yadda muke tunaninsu. Kasancewar yanayin lokacinsu na da ruɗani ya sa maimakon mu yi shekara 10 sai da muka yi shekara 13. A tsawon wannan lokaci mun yi karatu sosai wajen nazartar waɗannan aliens ɗin, yarensu, al'adunsu da ma zamantakewarsu. Tsarin rayuwarsu na da matuƙar sauƙi domin kowa yana da amfani a cikinsu, kuma kowa zai iya mallakar komai kwatankwacin aikinsa ga hukuma. Idan yaransu suka gama makaranta, hukumar suke ba wa kowa aikin da ya kamance shi. Don haka babu wadda ba shi da abin yi a cikinsu. Kuma kowa yakan iya bacci ko aiki ko ibada a duk lokacin da ya so. Sai dai ba mu iya ganewa abin da suke bautawa ba, amma babu ko shakka suna da addini. Kamfanoninsu da sauran guraren aiki suna can ɓangaren daban da gidajen kwanansu. Haka kuma suna da manyan ɗakuna da suke shuke-shuke a cikinsu, amma dai babu tsiro ko ɗaya da na iya gane irinsa a duniyarmu. Kamar mu, su ma da tsuranni suke haɗa magunguna, sa'an nan kuma su ba sa cin nama. Tsawon shekaru 2 muna ta ƙoƙarin ganin cewa mun iya cin abincinsu, amma fa a ƙarshe mun haƙura domin su komai nasu ba shi da ɗanɗano irin na abincinmu, sai dai ɗanɗanon takarda ko na alli. A kowanne gari akwai gwamna wadda ke kula da dukkanin abin da ya shafi al'ummar garin da kuma kayan bitalmali. Sun yarje mana mu yi duk abin da muke so matuƙar ba zai cutar da wani ba.
Bayan wani lokaci mun lura da cewa zugin rana, wato radiation, zai iya yi mana illa mai yawa, kasancewar kullum zafin ranar su yana ma'aunin zafi na 120 zuwa 130. Don haka muka yi musu magana. Yanzu an ba da umarni da a mayar da mu kudancin duniyar da zama. Babu shakka wannan gurin ya fi mana daɗin zama saboda zafin gurin ya sauko sosai zuwa ma'aunin zafi na 60 zuwa 70. Kuma akwai tsirrai da yalwar kore a gun sosai. Hakan ya ba mu mamakin yadda halittun ba sa jin daɗin zaman wannan gurin duk kuwa da dausayin da ke a gun. Bayan kammala wannan atisaye, mu takwas ne kawai muka samu damar isowa gida. Ɗayanmu ya mutu a can bayan yin hatsarin mashin, biyu kuma sun zaɓi da su zauna a can duniyar. Bayan dawowar mu gida an killace mu na tsawon shekara guda. A ƙarshe mun gabatar da aikinmu inda aka ba mu lambobin girma da kuma kuɗaɗe masu yawa tare da yi mana ritaya, sai kuma sabon suna da sabuwar shaida da aka yi mana. Wasunmu sun kamu da ciwuka saboda zugin radiation da ke tattare a jikinmu. Matsalar wannan aiki ɗaya ita ce duk da abubuwan da muka rasa na sadaukarwa, rabuwa da iyali da tarar aradi da ka da muka yi don ciyar da al'ummar duniya gaba, ba wadda ya sani, babu wani mutum mutumi ko sunan unguwa ko takardar kuɗi da aka saka sunanmu. Asali ma ba a son kowa ya san labarin balle a ce mana jarumai. Kuma mu ma in muka ba da labarin cewa ake ƙarya muke.